Ɗaya tak nake so kullum, ke ɗaya tak nake yi wa.
Muhammadu Wasallim. Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake zuwa tashar Ramas TV YouTube channel. Har yanzu muna cikin littafin nan ne mai suna So Ɗaya Tak, kashi na uku. Rubuta labari da karantowa Ramas Azare. Basma ta shiga cikin gidansu yayin da wayarta ta yi ringing, ta ɗauki wayar ta kara a kunnenta tare da amsa sallamar. Jin amsa sallamar tata ne ya sa saurayinta Bilal, wanda ya kira ta a wayar, ya ji ta canza, muryanta ta canza. "Lafiya ku na ji muryarki ta yi min daban?" Basman ta ce masa, "Lafiya ƙalau, kawai dai bana jin daɗi ne." "Subhanallahi, ina ne yake miki ciwo?" "Ba ina nufin ina jin rashin lafiya ba, a'a, kawai dai bana jin daɗin yanayin ne, akwai wani abu da ya ɗan sha min kaina ne." Bilal ɗin ya ce, "Ya salam, to ko kuma dai in zo ni ne kai?" Basma ta ce, "Kar ka damu, wata 'yar matsala ne kuma insha Allahu zan ga na yi ƙoƙarin na shawo kanta ni kaɗai, ba ma sai ka zo ba, ina futashar da kai, my dear." Bilal ɗin ya ce, "To shikenan, amma dai da zan so in ji abin da yake damunki. Amma tun da kin ce haka nan ba damuwa, yau wuni guda ba mu yi waya da ke ba, shi yasa na ce bari na bugo in ji ko lafiya, ashe dai ko ba lafiyan ba." Basma ta ce, "Kar dai ka damu, ba fa ina nufin gagarumar matsala ba ce, ka san kawai ɗan adam, yanayi ne kawai ya ɗan canza min, amma insha Allahu zai yi min normal. Ba damuwa, Allah ya sauwaƙe." Basman ta ce, "Amin." Ahmad yana zaune tare da abokinsa Shehi suna yin hira, suna ɓare lemo suna sha. Yayin da Ahmad ɗin ya ce, "A gaskiya ni fa na tsorata sosai da al'amarin yarinyar nan, domin yadda ta zo ta so ta liƙa min sharri, sai na ji gabaki ɗaya na tsorata da al'amarinta." Shehin ya ce masa, "Babu damuwa, kada ka sare. Insha Allahu akwai nasara a tattare da kai. In dai ka bi a hankali, insha Allahu yarinyar nan za ka samu aiki ta ƙarƙashinta." Ahmad ɗin ya ce, "To shikenan, Allah ya tabbatar mana da alkhairi." A daidai bakin tashar motoci da ake yin lodin fasinjoji, masu lemo ne suka jeru sun kai su su biyar. Ahmad ɗin shine na ƙarshe. A daidai gurin Basma ta yi fakin da mota, sannan ta zaro kanta ta leƙo. Yayin da sauran masu lemon suka yi mutum biyu suka yi hanzarin yin gaba domin su tarye ta, domin sun riga da sun san kwastomansu ne, tana siyan lemo a gurinsu sosai. Suna ƙarasuwa inda suke, ta yi musu ishara da hannu, "Da Allah ku yi haƙuri, ba ina nufin ba kai nake nufi ba, ma'ana ba kai na kirawo ba, wancan nake nufi." Ta nuna Ahmad ɗin, yayin da Ahmad ɗin kuma tsoro ya kama shi yake ɗari-ɗarin zuwa. Na farko dai yana yin shakkar cewar ya zo ya bi layi shine na ƙarshe, kamata ya a ce waɗanda suke gaba da shi su ne za su fara zuwa. Sannan kuma na biyu yana tsoron haɗuwarsa da Basma, domin ya tsorata da furucinta da ta masa a ƙarshe. Ta masa ishara da hannu da ta ƙara masa ƙwarin gwiwa, ta masa, "Taho mana, ina jiran ka." Ahmad ɗin ya ɗauko tire ɗin lemon nasa sannan ya tafi inda take. "Ranki ya daɗe, ina kwana?" Basman ta ce masa, "Lafiya ƙalau, ba lemon kake sayarwa ba ne?" Ahmad ya ce masa, "Sayarwa nake yi, amma ina maka kira, ina kiran ka ka ja kai shiru kaman baka ji na." "Ki yi haƙuri, na ɗan shiga da tunani ne." "To shikenan, a zuba min lemo." Ahmad ɗin ya ce mata, "To shikenan, na nawa za a zuba miki?" "Kamar dai kullum da in saba, ni bana faɗan cewar a zuba min na kaza, kawai zuba min za a yi a kawo min. Bana cewa ga na kaza, idan ka zuba ka kawo min, ni kuma zan tambaye ka na nawa ne, sai in ɗauki kuɗin ka in baka. Daga yau ka yi min wannan makin ɗin." Ahmad ya ce, "To shikenan, ranki ya daɗe." Ya zuba lemon ya miƙa mata. "Nawa ne?" Ahmad ya ce mata, ₦1,500. Basma ta ɗauko ₦5,000 sabbin kuɗi ta miƙa masa. "Ga wannan." Ahmad ya yi shiru yana jujjuya kuɗin ba tare da ita kuma ta tsaya duban abin da yake halin da yake ciki ba, kawai ta tada motanta ta ƙara gaba. Yayin da ya juyo ya kalli sauran abokan sana'arsa masu yin lemon sun zuba masa ido. Ya ɗauko tiran lemon nasa ya zo ya ajiye a daidai inda suke, inda su kuma sauran masu lemon suka tafo kansa. "Malam Jimana, wannan matar da kake gani kwastoman mu ne da muke yin cinikayya da ita.
Kada ka ƙara idan muka kawo idan ta zo ta nan ka riƙa ka yi kuskuren ka yi mata lemo, domin ba kwastoman ka bace ba. Hasali ma kai ne na ƙarshe. A nan kuma ƙa'ida ne, duk wanda ya zo siyan lemo a nan gurin, na farko shi za a siya, sannan na biyu, sannan na uku. Ba wai ka ringa yi wa mutane katsalandan ba. Ya kamata ka san doka da ƙa'idar nan gurin. Idan kuma ba haka ba, za ka daina zama a nan gurin. Ahmad ɗin ya ce, ku yi haƙuri, ban san yadda tsarin kasuwar ku take ba. Ni wannan sana'ar farkon ni baƙo ne a cikinta. Don haka ban san tsarin ku ba. Hasali ma zuwa nan gurin wannan shine na biyu da na fara yi. Ɗaya daga cikinsu ya ce, ita ce babbar kwasto, wannan matar babbar kwastoman mu ne, wanda idan ta zo ba ta biyan ƙa'idan kuɗi, a koda yaushe tana yin ƙari. Saboda haka ƙarin da ta yi maka, idan har kana son ci gaba da zama da mu a nan gurin, ƙarin da ta yi maka na kuɗi shi za ka ɗauka mu raba tare da kai. Ahmad ya ce musu, a wane dalili kenan? Suka ce dalili shine ba kwastoman ka ba ne, kuma sannan ba layin ka ba ne ba. Ahmad ya ce, ban ga dalilin da zai sa in ɗauki kuɗi in ba ku ba bayan ba kayan ku aka saya ba. Ku yi haƙuri, karo na gaba in ya so kwa sake haɗuwa da ita ta baku duk kuɗin da za ta baku, ku riƙe a hannunku, ni ba zan ce ku ban ba. Amma wannan tun da ya riga da ya zo hannuna, rabona ne. Suka kalli Ahmad sannan suka ce, to shikenan, haka ka ce? Ahmad ya gyaɗa kai tare da cewa, tabbas haka na ce. To shikenan, daga yau ba za ka ƙara zama a wannan gurin ba. Idan kuma ka sake zuwa gurin nan ka tsaya da sunan za ka sayar da a kaya a gurin nan, to duk abin da ya biyo baya kai ka jawo. Ahmad ya ce, to shikenan, babu damuwa, ina dai tsayuwa a gurin nan ne, to shikenan, ya wuce. Washe gari da Ahmad ya zo shi da lemansa, ba tare da ya ma duba gurin da ya tsaya jiya ba, ya duba gefen hanya ta ɓangaren da yake fuskantar juna da gun da ya tsaya jiya, ya yi fakin. Yana zaune ya kasa lemansa yana danna wayansa. Basma ta zo daidai inda ta yi fakin jiya, tana dudduba ina za ta ga Ahmad ɗin, amma ba ta ga Ahmad ɗin ba. Suka taso gaba ɗayansu masu lemun suka yo kanta, Hajiya, barka da safiya. Bayan sun gaisa suke tambayanta, Hajiya, lemon nawa za a kawo? Ta ce, yi haƙuri, yau ba lemo zan saya ba. Ina wannan mutumin da jiya na siya lemo a gurinsa? Masu lemon suka kalli junansu sannan suka sake dawo da kallonsu kan Basma. Hajiya, dama nan ba gurin zamansa ba ne, kawai ya zo shi ne yawo. Sai Allah ya sa kuma jiya rabansa ne kika siya a gurinsa, amma dama ba gurin zamansa ba ne ba. Basman ta ce, ayya, Allah sarki, to amma ina ne shi gurin zaman nasa, domin lallai ina son haɗuwa da shi. Suka sake kallon juna sannan suka ce mata, a gaskiya ba mu san inda yake zama ba, kawai dai yawo yake yi. Basman ta ce, to shikenan, madalla, na gode. Sannan ta yi ta da motanta ta juya. Ahmad ɗin yana zaune yana danna waya, ya ji an yi masa hom, yana ɗagowa ya ga Basma ce ta yi fakin da mota. Da sauri ya tusa wayar tasa cikin aljifinsa sannan ya ƙaraso jikin motar tasa ta yana ƙoƙarin durƙusawa. Tana ce masa, a'a, da Allah yi haƙuri, miƙe mana. Hajiya, ina kwana? Ta amsa masa da lafiya ƙalau. Na je ni can gurin amma na samu baka nan, na tambaye su na ce ko ina ne gurin, ko me yasa baka fito ba, suka ce ba gurin zaman ka ba ne ba, yawo kake yi. Me yasa baka da gurin zama kuma sannan me yasa idan baka da gurin zama yawo kake yi, me yasa ba za ka samu gurin can ɗin ka zauna tare da su kuna kasuwanci tare ba? Ahmad ya ɗan sosa ƙeya sannan ya ce, Hajiya, ki haƙuri, jiya na ɗan samu matsala da su ne. Dama ni farkon wannan kasuwancin nawa ni baƙo ne a cikinta. To ashe su suna da wani tsari, ni kuma ban san tsarin ba. Tsarin nasu kuma shine suna zaune ne, duk wanda yake na farko shi zai siyar wa kwastoman farko, na biyu ya siyar wa kwastoma na biyu. To ni ban sani ba, jiya da kika zo ni kuma ina na ƙarshe kika kira ni kika saya. Don haka suka ce mun na saɓa ƙa'idar su. Kuɗin da kika bani suka ce sai dai mu raba. Ni kuma na ga cewa ba zan iya basu ba saboda ba a gurin su kika siya kaya ba. Shi yasa na ce musu gaskiya ba zan basu ba. Shine suka ce to kada na ƙara zama a gurin su. Na ce musu to shikenan, na amince da hakan.
Basman ta juya ta kalli masu lemon, inda ta ga idanunsu gaba ɗaya yana kanta, suna yi musu harara. Sannan ta juya ta kalli Ahmad ɗin ta ce masa, "Allah sarki, to ba damuwa. Yanzu kai ɗin zama a nan gurin ya yi maka kenan?" Ahmad ya ce, "Dama ni wannan gurin da na zo ne domin ina zama a bakin tashin, domin da safe ne lokacin da za a ɗan yi lodin mutane, ana samun kwastomomi. Amma na idan rana ta ɗaga ina ɗan zagayawa ne, ba wai zama a guri ɗaya nake yi ba." Basman ta ce, "To shikenan, ba damuwa, zubo min lemon." Ahmad ya sake zubo mata lemo kamar irin yadda ya zubo mata jiya, sannan ya miƙo mata. Ta sake ɗauko wasu kuɗin ta miƙa masa, da alama kuɗin da ta miƙa masa a yau ya fi na jiya. Ahmad ya ce, "Hajiya, wannan fa ba kuɗin lemon nan kike bayarwa ba." Basma ta ce, "Babu damuwa, ni haka nake yin cinikina. Yanzu kana nufin gobe ma anan zan same ka na sayi lemon kenan?" Ahmad ya ce, "Eh, za ki iya samu na, za kuma ki iya ba za ki same ni ba. Amma yanzu Hajiya, mu yi wani abu da ke mana. Tunda dai na san gidanku, duk sanda kike buƙatar lemo ki bani lambar ki kawai, ki kira ni a waya ki ce kina buƙatar lemo, ni kuma zan kai miki har gida. Idan kuma kina da wani lokaci takamaimai da za a riƙa samun ki, ni kuma zan kiyaye wannan lokacin, ba ma sai kin kira ni ba, zan riƙa kai miki lemo har gida. Kin ga shi kenan an wuce gurin, ba sai kin fito kina nema na ba." Basma ta tsaya ta ɗan yi shiru tana nazarin Ahmad ɗin, sannan kuma ta gyaɗa kai. "Babu matsala, amma a gaskiya a yanzu ba zan iya baka lamba ta ba, sai dai zan ce maka a duk sanda ka samu lokaci ka kayi min lemo kamar yadda kake bani a yanzu, ka kayi min shi da ƙarfe 5 na yammaci, ka kayi min har gida. Idan ka je ka faɗa wa mai gadi cewar kana son ka haɗu da ni, ni ko shi kuma zai kirawo ni, zan zo ni, ko kuma zan rinƙa bashi saƙon a hannunsa ya rinƙa baka kuɗinka, kai kuma kana bashi lemon yana kai mun. Idan ma kuma kai masa magana zai kirawo ni, ni kuma zan zo na karɓa. Hakan ya yi maka?" Ahmad ya fara murtsuka hannu yana godiya har sai da ya je ƙasa yana gode mata, yayin da take nuna ba ta son durƙusan da yawan godiya, durƙuso da yawan godiyan da yake mata. Sannan ta ce masa, "Babu damuwa, sai an jima." Ta ja motar da ta tafi, yayin da su kuma sauran masu lemon suka haɗo kwambonsu suka iyo kan Ahmad ɗin. Ahmad ɗin yana hango su sun iyo kansa a hasale a tunzire, ya ɗauki tire ɗin lemonsa ya tare mai mashin kawai ya hau acaɓa kafin su tsallako har ya bar gurin. Washe gari da ƙarfe 5 na yammaci Ahmad ya ɗauki lemo ba tare da ya ɗauki tire ɗin ba, ya saka shi a cikin leda ya nufi gidan su Basma. Yana zuwa ya yi wa mai gadi sallama. Bayan sun gaisa yake ce masa, "Da Allah saƙo ne na zo zan ba wa Basma." Mai gadin ya dube shi sannan ya ce, "Ok, ko kai ne mai lemo?" Ahmad ya gyaɗa kai cikin murmushi ya ce, "Eh, ƙwarai ni ne." Mai gadin ya ce, "To shikenan, ba matsala, dama ta sanar da ni cewa akwai wani mai lemo da zai zo shi zai kawo mata lemo, idan ya zo shi na sanar da ita, bari na kirawo ta." Mai gadin bayan ya kira ta sun gaisa sannan ta ce masa tana zuwa. Mai gadin ya kashe wayar sannan ya ce da Ahmad ɗin, "Ka jira, ta ce tana zuwa." Bayan 'yan mintuna kaɗan Basman ta fito bakin gate ɗin, inda Ahmad ɗin daga ganinta jikinsa ya fara rawa, nan da nan ya ga nan da nan ya nemi nutsuwarsa ya rasa saboda tsantsar kyau irin na Basma. Ba wani kwalliya ta yi ba, tana sanye ne kawai da doguwar riga sai ɗan ƙaramin gyale da ta yane kanta. Amma kyakkyawan suran Basman ta bayyana a fili yadda Ahmad ɗin yake jin tamkar bai taɓa ganin kyakkyawar mace irin Basma ba tun da yake a rayuwarsa. Jikin Ahmad ɗin yana rawa, yayi kamar zai durƙusa ƙasa yana ce mata, "Hajiya sannu, ina kwana?" Basman ta dakatar da shi, "A'a, da Allah kaga, miƙe tsaye. Lafiya ƙalau. Tun ɗazu nake jiran ka, na yi zaton zaka zo tun ƙarfe 4 ma." Ahmad ya ce, "Ai mun yi da ke ƙarfe 5, shi sa ni kuma bana so in zo miki ƙarfe 4 Ko baki dawo ba, ko kuma akwai wani uzuri, shi yasa na bashi sai ƙarfe 5 ɗin. Basma ta ce, lallai kana da alkawari, to biyo ni. Basman ta juya ta nufi gidansu. Ahmad ɗin cikin rawar baki ya ce mata, Hajiya kika ce? Ta ce, na ce ka biyo ni ko? Ahmad ya ce, Hajiya, wai ina ga ai a nan ɗin ma yayi kawai, ai ni ina ga zan juya ko? Basma ta ce, oke, sauri kake yi ne? Ahmad ya ce, a'a Hajiya, ba da sauri nake yi ba, wai ni ɗin dai kamar. Ta ce, a'a tsaya. Ta dakatar da shi da hannu. Biyo ni kawai mu shiga ciki, kar ka damu, ba ka da matsala da ni in dai ba wani uzuri ne da kai kake sauri ba. Idan kuma wani uzuri ne da kai kake sauri, sai in yi sallamar ka ka wuce, don ba na so ni in rinka takurawa rayuwar mutane. Ahmad bai ƙara cewa komai ba, ya bi bayan Basman suka shiga cikin gidan. To masu sauraro, a nan za mu dasa aya, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Har yanzu muna da tallata muku littafanmu da suke kan wannan manhaja ta mu ta gidan Ramas YouTube channel mai suna Matsalar Matar Gidana da kuma Ruwan Hawaye. Kada ku manta ku yi mana subscribing, sannan ku mana sharing, ku kuma ajiye mana da ra'ayoyinku a comment section.